Buhunan madara ana bude shi a cikin kasuwan, ana ta sa shi a cikin da mudu, ana ɗiba, ana ta sa leda, ana sa leda, ana sawa. Lokacin nan da ake sa shi a leda haka, ba ku san ana sa muku cuta a ciki ba.
A presentation dina da na yi akan food safety concerns a Nigeria, wato su abinci da muke ci, akwai illoli da aka gane mutane suna abubuwan da mutane suna yi da bai yi kyau ba game da abinci, har ma za su sa waɗansu kwayoyin cuta a ciki ba su sani ba, kamar su bacteria, viruses, parasites, za su contaminate wani abincin kan ba su sani ba, amma illa ne kuma ka samu a cikin abincin nan. So yadda ka gyara abincinka daga inda aka gyara gona har zuwa gida, wata ana kiran shi farm to fork, ka tabbatar cewa ka bi ka'idodin da ya kamata, kar ka introduce abin da ke kiran shi contaminants a ciki da zai kawo maka illa jikinka. Ko akwai abin da ke kiran shi food fraud, intentional ne, mutane sai su sa ko su rage su sa su ruwa a cikin magunguna su abincin nan, ko ma su kara mashi wani kamar protein, wato kamar melamine da zo na fada da ya faru a China, ka gane ko? A su abin madaran yara an ja sa mashi melamine, wato shi ma kamar protein ne, zai sa shi ya samu yaɗuwa, ya samu girma sosai. Meanwhile kuma an sa cuta ciki baka sani ba. Wannan yana causing shi ma kansa. To dalilin taron nan shine muka kira ku yan jaridu da suke lura da lafiyan jikin jama'a ku zo, da kuma matan kasuwa da mazan kasuwa da su sister agencies namu, da kuma duka masu wanda zai kamata su zo su ji wannan saƙon, sun mamaninmu a kasuwa da babaninmu su zo. In suka ji wannan saƙon za su taimake mu su yada jawabin, kuma musamman za ku shaida wannan abun ku kai kowane a nan Nigeria, Bauchi State, har ma duka duniya a ji cewa wannan masu sada magunguna a kwandon nan suna kawo mana illoli ne da ya fi ƙarfi, har ma zai kawo mana ciwo jikinmu, ya lalatar da su kodanmu da su hantanmu, har ya sa ma a kai mutuwa, because maganin bai da kyau. Da kuma su fruits da ma calcium carbide, wani sinadari ne da bai da kyau shi ma, in ka ci shi a cikin abinci da kake ci, za ka samu ma ciwo ma, har ma shi ma ciwon daji ma zai kama ka.
Alhamdulillahi, hukumar NAFDAC da hukumar SON duka hukumomi ne na gwamnatin tarayya, kuma dukansu suna aiki ne domin ganin cewa sun tsabtace kayayyaki na masarufi da magunguna da ake yi a matakai daban-daban cikin gida ko kuma a ƙasashen waje, domin ganin cewa mutane sun tsira da lafiyarsu kuma sun samu alfanu na kudadensu da suke amfani da shi domin sayan wayannan abubuwan da na lissafa a baya. Muna kira ga mutane akan cewa su kiyaye duk abin da za su saya ya zan akwai production date, ranar da aka yi da ranar da zai expire, da NAFDAC number, da kuma shi wannan tambarin namu na inganci na SON. Idan baka same su ba, to idan ka saya, to kusan wannan kuma ra'ayinka ne. Amma idan za a yi ƙoƙari a wayar da kan mutane su dinga sayan abubuwa da waɗannan bayanai da na yi bayani, to idan an ƙi saya, waɗanda ke yin su, to kaga kusan dole za su zama alƙalan kansu, su tabbatar da cewa sun je ga hukumomin da ya dace, sun yi kuma abin da ya dace a lokacin da ya dace.